Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu wannan tasha mai albarka ta Arab Hausa TV za ta kawo muku fassara na taro da mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya gabatar don neman takararsa na shugabancin Najeriya cikin yaren Larabci da kuma Hausa, ko in ce cikin harshen Larabci da Hausa. Don haka mi kallo lafiya.
Za a iya zargin gwamnati na abin da take faɗa ba ta aikata ba. Idan aka zaɓe ni a matsayin shugaban ƙasa, rashin tsaro shi ne abu na farko da ba zan taɓa yarda da shi ba. Dukkan tattalin arziki ba za a same shi a yanda ake so a mulkin APC ba. APC ta samu ƙasar nan ana bin ta bashi da bai taka kara ya karya ba, amma a yanzu ya kai kaso 16 cikin 100. Haka kuma lokacin da suka karɓi mulki, marasa aikin yi ba su wuce kaso 9 ba cikin 100, amma yanzu sun wuce kaso 33 a cikin 100. A baya gwamnati ta samu canjin dala a kan Naira 197 a shekara ta 2015, amma a yanzu ta kai kimanin Naira 400 da ɗoriya. Wannan ba shi ne canjin da muke buƙata ba. Idan aka zaɓe ni, zan shigo da harkokin ci gaban ƙasa na kuma rage shigo da kayayyaki daga ƙasashen ƙetare don ɗaga darajar Naira. Suna cewa a koma gona. Ta yaya za ka ce mutane su koma gona alhali babu tsaro a gonar? Mutane ba za su iya komawa gona ba saboda suna tsoron za a iya sace su ko ma a kashe su. Alhalin shugabanni sun tabbatar da cewa rashin tsaro shi ne babban abin da yake rusa tattalin arziki. Mun shirya kawo hanyoyi na musamman da za su haɓaka noma kuma su kawo canji. Lokacin da APC ta karɓi mulkin wannan ƙasa, ta ciyo bashi da yawa. Mu kuma za mu rage ciyo wannan bashi. Fiye da mutane miliyan 100 ba su da aikin yi a Najeriya. Za mu ba da ilimi kyauta ga duk ɗan Najeriya. Na san darajar ilimi, ba don darajar ilimi ba, talaka kamar ni wanda ya fito daga ƙaramin ƙauye ba zai kawo wa Najeriya wani ci gaba ba. Shi ya sa na ƙirƙiri makarantu a garina tun daga tushe har zuwa jami'a saboda al'umma masu tasowa. Ina da tsarin gudanar da mulki wanda zai taimaka wa ƙasa. Ni da ku za mu yi aiki tare wajen tabbatar da hakan. Wannan tsari zai taimaka wajen daidaita duk wani ɗan ƙasa ya ci moriyar dimokuraɗiyya kamar yadda yake a tsarin PDP. Ta ɓangaren gwamnati kuwa, ina da tabbacin cewa zan kafa kyakkyawar gwamnati, don haka zan gayyaci kowane ɓangare na ƙasa don mu tseratar da Najeriya daga halin da take ciki. Ba ni da wasu zaɓaɓɓun mutane da zan tafiya da su, amma zan yi ƙoƙari mu haɗu da kowa don aiki tare kamar yadda ya gabata. Ba ni da damuwa akan hakan. Ina son zan yi aiki da matasa sosai. Matasa su ne masu jini a jika, masu tunani da za su jure duk wani ƙalubale. Ni ma ina jin kaina kamar matashi nake, saboda haka za ku iya kira na matashi. Na gode. Don haka, tsarin zai fara ne daga manya zuwa matasa. Dole ne shugabanni su sadaukar da kansu a farko don jin daɗin al'umma. A ɓangaren kasafin kuɗi kuwa, za mu kashe kuɗi daidai da gwargwadon buƙata, wanda zai taimaka wa gwamnati wajen haɓaka tattalin arzikinta, kuma za mu ba da guraben aikin yi ga matasa. A ƙarshe, ranka ya daɗe, wannan gangamin zaɓen ba don kaina nake ba, saboda kai nake yin sa, kuma saboda ci gaban ƙasata. Mutane masu zuwa za su rubuta labari ne akan waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen ci gaban Najeriya. Wannan ce damar mu ta ƙarshe da za mu rubuta sunanmu a kundin tarihin gwamnati daga yanzu har abada.